Muna nan tare da kai babanmu, ruwan kashe kisa shehi. Zamfara taka ce, ko su so ko sun ki, uban jam'iyya. Mu kori kare ya raba mu da haushi gobe da ikon Allah. A ce a raba mu da kai ƙarya ne, in yi wa ƙato illa. Gwamnatin gamin Gambiza na muna.
A ranar 8 ga watan Disamba na shekarar 2020 ne Majalisar Ƙolin Jam'iyyar APC ta ƙasa ta rushe dukkanin shugabanninta na jihohi 36 da ƙananan hukumomi 774 tare da dukkanin mazaɓunsu. Haka kuma Majalisar Ƙoli ta ba da sanarwar naɗa wasu sabbin shugabannin riƙo a jihohi 36 tare da kuma ba su umarnin cewa da su ƙaddamar da shugabannin riƙo a dukkan matakan na jihohinsu. A don haka ne shugaban riƙo na jam'iyyar a jihar Zamfara, Honorable Lawal M. Liman Gafɗan Ƙaura, bisa ga wannan umarnin ya ƙaddamar da kwamitin riƙo mai mutane 37 wanda ya ƙunshi shugabannin jiha na yankuna da ƙananan hukumomi 14 da ke a faɗin jihar.
I do solemnly swear and affirm that I will be faithful and bear true allegiance to the All Progressive Congress, that as the Zamfara State Caretaker Committee of All Progressive Congress, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the Constitution of the All Progressive Congress and the law, and always in the interest of the sobriety, integrity, solidarity, well-being, and prosperity of the All Progressive Congress. I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions, that I will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the All Progressive Congress, that I will abide by the code of conduct contained in the Constitution of the All Progressive Congress, that in all circumstances I will do right to all manner and people according to law, without fear or favor, affection or ill will, that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as the Zamfara State Caretaker Committee of the All Progressive Congress, except as may be required for the discharge of my duties as the Zamfara State Caretaker Committee, and that I will devote myself to the service and well-being of all members of party.
Tun da farko a jawabinsa, shugaban riƙo na jam'iyyar a jihar Zamfara, Honorable Lawal M. Liman, ya yi kira ga sabbin shugabannin da su ƙara zara damtse domin tabbatar da cin nasarar ƙudurorin jam'iyyar a jihar.
APC! APC! APC!
Wala akwai buƙatar saurara. Masu
Girma shugabannin wannan jam'iyya, musamman dattawan da ke nan wurin, ƙarƙashin jagorancin Salihu Garba Hukumi, ‘yan uwa, ‘ya'yan jam'iyya maza da mata, assalamu alaikum. Na farko ina son gode ga Allah maɗaukin sarki da ya raya mai ba mu ikon wannan zama da muke yi, kuma kamar yadda muka al'adanta, godiya da addu'a zuwa ga jagorar wannan tafiya, His Excellency Alhaji Ziyara Shatima Zamfara, bisa ga ɗawainiya da hama da ke da wannan jam'iyya da dukkan 'ya'yan wannan jam'iyya na wannan jiha baki ɗaya. 'Yan uwa, wasu daga cikin ku mun haɗu bayan zaɓe, wasu kuma ba mu haɗu ba. Ina son amfani da wannan dama da ya ga dukkanin shugabannin jam'iyya, tun daga shugabanninmu na Bakura da kuma sauran shugabannin da muke da su na sauran ƙananan hukumomi, bisa ga rawar da kowa ya taka da tabbatar da cewa wannan jam'iyya ta tabbata tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk abin da ya faru ya faru, jam'iyya tana nan tana biye, kuma muna ƙoƙarin karɓar rahoto daga sauran shugabanni sassa daban-daban da aka tura domin ya zama to an ɗauki mataki na gaba. Amma babban abin da nake son mu lura da shi, wanda kowa ya sani, kamar yadda nake suna ta farfaganda suna faɗi, su sun san sun faɗi, ba sai an gaya sun san sun faɗi. Duk maganin da ke biyo baya magana ce ta siyasa wanda kowa ya iya ta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi sake mana mafita, shi ƙara ma wannan jam'iyyar ɗaukaka, shi ƙara ma jagoran mu girma da ɗaukaka domin ci gaba da ayyukan alheri da ake. Kamar yadda ce, duk bayanai sun gabata, mun ƙi shiga bisa ga dalilai masu nauyi zango na biyu da aka koma ganin ita wannan jam'iyya da jagoranta abin da ake tunani kullum al'umma ne, ba tunanin a ta jidali ba ne za a kassara mutane da kuma raunana su da kashe-kashe da sauransu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya samu gaba amfanin mu shiga. Dama mu faɗi cewa idan dai jami'an tsaro ba su tsaya suka yi abin da ya kamata ba, to ba za mu shiga cikin wannan tsari ba na banza. Kamar da kuka sani, satin da ya gabata jam'iyya mataki na ƙasa, majalisar zartarwa ta wannan jam'iyya ta kira taro wanda aka yi 8 ga wata. Bayan wannan taro an zauna a yi nazari, aka ga abin da ya kamata domin ci gaban jam'iyyar ƙasa baki ɗaya. Akwai buƙatar a tsara, a sake tsari da zaɓuka suka tafiya da wasu dalilai wanda ba sai an ba da bayanin su nan ba. Amma dai a taƙaice aka rubuta dukkanin rukunai da muke da su na jagoranci a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Kuma nan take aka ba da dama cewa sake naɗa mu a matsayin shugabanni na riko. Shekaran jiya an ƙaddamar da mu, mun samu umarni daga wajen jam'iyya ta ƙasa cewa akwai buƙatar mu zo mu ƙaddamar, musamman da EXCO na jiha da shugabannin riko na ƙananan hukumomi, wanda su ma za su koma su ƙaddamar da EXCO na local government da kuma shugabannin riko na gundumomi da runhunonin da muke da su. Bisa ga wannan aka wannan tsari na yau, wannan rana akwai buƙatar a kira masu ruwa da tsaki da sauran wannan shugabanni domin a ƙaddamar da wannan kwamiti na riko na jiha na APC a wannan jiha ta ta Zamfara da kuma su kuma shugabannin riko. Yan uwa shugabanni, ina son amfani da wannan dama mu taya junanmu murna da kuma ƙara hankaltowa cewa san wannan nauyi ne mai nauyi aka bayar. Shugabanci abu ne mai wahala. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki shi ba da iko ga dukkanin shugabannin da ke nan Tabbatar da cewa an sauke nauyin da aka aza mana. Kamar yadda sha faɗi, akwai tsare-tsare musamman da sun shiga kamata a ce an fara cikin wannan wata, amma bisa ga wani dalilai da Allah rashin magana na saurara, bisa ga wani dalilai aka ɗaga sai watan Januwari insha Allah. Da zarar jam'iyya ta ƙasa ta kai da tsare-tsaren da za a yi, za a zo a gabatar nan a aza su ga wannan tsari domin a ci gaba da yi. Kawai ina son ƙara isar da saƙon gaisuwa da godiya ga shi jagora ya ƙunshi a muku godiya, a gaishe ku bisa ga jajircewar da a ci gaba da yi, a ci gaba da addu'o'i. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi ci gaba da muna mafita. Allah, mun gode maka bisa ga wannan karamci da ka muna. Allah, mun gode maka mai da jaraba da ka muna. Allah, muna ma godiya da ka ba mu ikon ɗaukar wannan jaraba da aka yi. Muna biye da abubuwan da suke faɗi gidajen rediyo suna ta surutai. Ina abin da ne da ake kira ba sa karama mahaukaciya. Ba za mu so mu biye musu ba. Kowa ya san gaskiya kuma kowa ya san abin da annan. Kuma wanda daidai daidai ya sani. Wani abu ga hili yake, hukumar zaɓe ta ƙasa ta faɗi cikin rahotonta cewa wanga zaɓe ma da aka yi abin kunya ne aka yi. Yadda aka ta yin zaɓe, an bayyana wannan zaɓe shekaru aru aru. Ba mamaki, saboda kullum su ba al'umma ne gaban su ba. Wanda suke gani ta kowane fanni, kowa zai mutuwa, kowa zai raunana, sai an nuna abu na gadara wanda mun riga mun saba shi da ma jam'iyyar PDP haka ta gada. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi gaba da ba mu kariya bisa ga shi abubuwan da suka yi. Shi ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya, shi zaunar da wannan jiha ta mu lafiya. Da wannan nake sa amfani da wannan dama kira ga shi shugaban lauyoyi da zai gabatar da wannan rantsuwa. Kira da shugabanni, za a fara da shugabannin fati na jiha, sannan a ci gaba da ƙananan hukuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A jawabinsa na godiya, mataimakin shugaban riƙo na jam'iyyar a jihar Zamfara, Alhaji Musa Mallaha Gusau, ya ba da tabbacin ba da cikakkar gudunmawa domin ganin jam'iyyar ta cimma dukkanin ƙudurorinta.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya ba mu iko muka yi wannan majalis. Kuma muna godiya bisa ga girmamawa da aka yi muna na umurtar mu mu zama shugabannin riƙo na jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Mai girma chairman, muna miƙa godiyarmu ga jagoran wannan tafiya tamu, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, bisa ga namijin ƙoƙarinsa da yake yi ba dare ba rana na ganin 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara ba su huce ba. Kuma a madadin waɗanda aka rantsar yau, tun daga ni kaina da EXCO na jiha da kuma shugabannin ƙananan hukumomi na riƙo waɗanda an ka rantsar yau su 14, muna ƙara ba jam'iyyar APC tabbacin cewa insha Allahu wannan haƙƙi da aka ba mu za mu riƙe shi kamar yadda muka yi wannan rantsuwa. Kuma ayyukan da aka yi a baya, muna ƙara tabbatar ma jam'iyyar APC ta jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara da kuma na ƙasa baki ɗaya cewa insha Allahu za mu ci gaba ba dare ba rana na ganin wannan jam'iyya tamu ta tsaya kamar yadda take. Kamar yadda mai girma chairman ya magana, alhamdulillahi, kowa ya san APC ita ake yi a Zamfara. Kuma wannan zaɓe da aka yi ya nuna ma duniya baki ɗai cewa al'ummar jihar Zamfara mutane Ne na APC, kuma APC suke yi. Babu wani ɗan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara wanda zai bugun gaba ko alƙirari na cewa ya ci zaɓe. Kowa ya san bai ci zaɓe ba. Kuma ya nuna musu cewa tabbas al'ummar jihar Zamfara suna tare da jagoran wannan taya tamu, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Kuma insha Allah, kamar yadda aka yi, muna ƙara ba da tabbaci da mai girma ciyaman cewa wannan gwaji da aka yi ya karantar da al'ummar jihar Zamfara, jam'iyyar APC, cewa wata manuniya ta nuna na cewa zaɓe na gaba, wato general election ko kuma wani zaɓe mai zuwa Allah ya kawo shi, abubuwan da aka yi muna ba da tabbaci a madadin shugabannin da aka rantsar yau, in Allah ya yarda ba zai koma ruwa ba. Duk wani zaɓe da za a yi, za mu sai da shirin mu. Wannan kamar an take ɗin mu a waya, ba sanin ba mu sani ba aka mame mu duk da limit da aka gare mu, amma muna ba da tabbaci a madadin waɗanda an karan tsaye, mai girma ciyaman, in Allah ya yarda za mu yi tsaye ba dare ba rana na ganin wannan jam'iyya kamar yadda take a jihar Zamfara ta ƙaru ba da gubatar ba. Kuma alhamdulillahi an yi zaɓe da kura, amma duk da zaɓen da aka yi, wallahi mai girma ciyaman, ina tabbata maka ƙila zuwa yau ko gobe akwai manyan mutane da su sun same ni cewa tabbacin wannan abu da aka yi ba su ji daɗin shi ba, kuma suna nan za su dawo wannan jam'iyyar ta mu. So wannan muna ganin wani abu alheri ne gare mu yin wannan gwaji da aka yi, kuma ya ƙara tabbatar da cewa kamar yadda na faɗa, al'ummar jihar Zamfara al'ummar APC ne. Kuma muna ƙara godiya ga shugabanmu na wannan tafiya ta mu, Honorable Alhaji Abubakar, bisa ga wani jajircewa da yake yi na ganin cewa APC ta tsaye ƙahonta a Zamfara. Kuma muna godiya mai girma ciyaman bisa ga wannan dama da aka ba mu na yin riƙo a wannan jam'iyya tamu, da fatar Allah ya sa zaɓuɓɓukan da za a yi gaba, congress da za a yi na ward, na local government, na jiha da na ƙasa baki ɗaya, Allah ka sa a yi shi lafiya, a ƙare shi lafiya. Kuma shugaban wannan taya tamu, abin da yake nema na wannan matsayi na shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ba shi nasara, shi sa cikin sa'a, kuma in ya ba shi, Allah kai mai jagora wurin ta yadda wannan mulki. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar sun nuna jin daɗinsu tare da tofa albarkacin bakinsu dangane da rantsar da shagabannin na riƙo da kuma su kansu sabbin shagabannin da aka rantsar.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan rana muna tare da farin ciki da kuma yi ma Allah godiya da wannan rana da Allah ya kawo mu ta aka rantsar da mu shugabannin riko na wannan jam'iyya mai albarka a jihar Zamfara, jam'iyyar APC, wadda ita ce jam'iyyar mutanen jihar Zamfara. Muna yi ma Allah godiya, muna yi ma jagoran wannan tafiya Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara godiya, muna yi ma shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa, a gwamnan jihar Yobe Mala Buni, da kuma shugaban riko na wannan jam'iyya ta jihar Zamfara Lawal M Liman Gaban Kaura. Muna yi musu godiya, Allah ya saka musu alkhairi, kuma muna yi musu tabbacin yadda suka rantsar da mu wannan riko, in Allah ya yarda za su same mu ba dare ba iska, insha Allah za mu ci gaba da tafiyar da wannan jam'iyya gaba domin ta samu abin da take son samu a zaɓe na shekara ta 2020.
Allah subhanahu wa ta'ala wanda nuna mana wannan rana da aka sake rantsar da mu a matsayin shugabannin riko. Wancan an zaɓe mu ta 12 ga watan 5 2018, yau Allah ya sake kuma sa a sake rantsar da mu a matsayin shugabannin riko, wanda yake wannan shi ya nuna zahiri jami'ar APC a jihar Zamfara dukkaninmu gabaki ɗaya masu amana ne kuma masu riƙon amana ne bisa ga jagoranci da Abdulaziz Yari Abubakar, wanda ya biyo bayan cewa ganin yin haka ya ƙara nuna ma tabbacin duniya cewa wannan jam'iyya tana nan matsayin jam'iyya, kuma muna nan matsayin shugabanni, kuma za mu iya abin da muke.
Mu ga cewa ta kai gaci da abin da muka samu gaba in Allah ya so.
Wanne irin ayyuka ne yanzu kuka sa a gaba?
Abin da muka sa gaba duk bai wuce haɗin kan jam'iyya ba da kuma jawo hankalin 'yan uwa mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya bisa ga abubuwan da suka faru da kuma abubuwan da muke gani, wanda ke shi ya nuna cewa jam'iyyar APC ba ta da wani gibi a kowane sashi a cikin jihar Zamfara. Kuma abin da muka samu gaba, bayan Allah ya so ya yarda, duniya za ta gani kuma al'umma za su shaida cewa 2023 bijaya Nabi sallallahu alaihi wasallam ko da 12 kai babu kujera da kashe in Allah ya so in ba jam'iyyar APC ba.
Sunana Hajiya Zara. An rantsar da ni ba iyaye ta jiha.
Allah shi kare mana lahiyar ki baya ci alabi.
Da Allah ya kawo mu gare ta.
An kamar ki baya ci alabi.
Ina godiya ga Yari.
To, da kuma
Ina godiya ga Ciyaman Lawali M. Liman Gauɗa Ƙaura.
To, wani tabbaci zaki baiwa na cewa za ku ci gaba da ƙoƙarin haɗa kan wannan jam'iyya?
Ina da tabbacin cewa za mu haɗa kan wannan jam'iyya, za mu tafiya kafaɗa da kafaɗa 100% da mu da matan jam'iyya. Allah ya taimake mu.
Amin, amin.
Allah ya aza mu. Ina godiya ga Salisu. Ina godiya gare shi.
Sunana Ukashatu Abubakar Gusau, jihar Zamfara. Yau muna cike da farin ciki ganin cewa shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Lawal M. Liman Gambo Kaura, ya karɓi rantsuwar kama aiki na riƙon ƙwarya bayan roshe shugabanni na jihohi da ita jam'iyya ta ƙasa ta cimma matsayi. To alhamdulillah, bayan ya karɓi tashi rantsuwa, sai kuma muka tsinci kanmu a yau a ɗakin taro na jam'iyyar APC a jihar Zamfara cewa za a rantsar da shugabanni na jihar Zamfara na riƙon ƙwarya. Wani abun burgewa shine a kusan duka shugabanninmu na jam'iyya, tun daga matakin mazaɓa har zuwa ƙananan hukumomi, har zuwa yanki, har zuwa jiha, suna cikin wannan kundi ko wannan list na shugabancin jam'iyya. Babu mutum guda wanda an ka cire. Wannan abun jin daɗi ne kuma abun alfahari ne a gare mu 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Kuma muna sane da namijin ƙoƙari da suka yi a baya, wanda muna kyautata zato cewa insha Allah yanzu za su rubanya ƙoƙarin su a kan shugabancin da suka yi a baya da kuma wanda za su yi.
A matsayinka na matashi kuma ɗan gwagwarmaya, musamman idan aka yi magana kafafen sada zumunta na zamani, wato intanet, waɗanne irin abubuwa ne kuke da buƙatar waɗannan sabbin shugabannin su mai da hankali wajen gudanarwa?
To abu na farko, ka taɓo inda yake ƙaiƙayi, wanda kusan kamar da ka faɗi a wannan mu'amala tamu ta kafafen yaɗa labarai na zamani, abu ne waɗanda muke ta fuskantar ƙalubale daban-daban a matakai daban-daban. A kiran da zan yi ga shugabannin jam'iyyar APC wanda aka rantsar a yau shine, mu abokanan aikin su ne, kuma dukkaninmu nasara muke nema. Ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, gudunmuwa da ire-ire na matasa a wannan dandali na sada zumunta suke bayarwa a jam'iyyar APC abu ne mai matuƙar muhimmanci da tasiri a siyasar yau da muke ciki ta zamani. Saboda idan muka auna cewa siyasa a yanzu a duniya ma gaba ɗaya kusan kaso 55 cikin 100 ya koma a kafafen yaɗa labarai na zamani. To mu abokanan aikin su ne, a ba da goyon baya tun daga ward level har zuwa ƙananan hukumomi, har zuwa yanki, har zuwa matakin jiha. Ba da goyon baya ga su wanga ɓangare na masu ta'ammali da yanar gizo, masu yaɗa manufofi, masu kariyar jam'iyya, masu tallata ayyukan jam'iyya, ina ganin ba da muhimmanci gare su zai taimaka matuƙa wajen bayyanar da kyakkyawan jagoranci wadda jam'iyyar APC take yi a jihar Zamfara da kuma ƙoƙari wanda jagoran jam'iyyar APC na jihar Zamfara yake yi a dukkanin faɗin jihar Zamfara.
A naku ɓangare, wani irin tabbaci na goyon baya kuke da shi zuwa ga waɗannan sabbin shugabannin da suka soma Gudanar da aiki a yau?
To alhamdulillah, a ɓangaren shugabanni wayanda suka karɓi rantsuwar kama aiki yau, muna kyauta musu zato cewa insha Allahu za su gudanar da aikin su tsakani ga Allah. Mun sani cewa shugabanni ne wayanda suna da gogewa, suna da ƙwarewa ta iya shugabanci, suna da ƙwarewa ta iya aiki. To muna tabbaci insha Allahu ba za a samu tangarɗa ba a yanayin gudanar da shugabancin su. A ɓangaren mu kuma na masu ta'ammali da kafofin yaɗa labarai na zamani, ina ba su tabbaci a madadin saura ko a madadin sauran shugabanni da mambobi cewa 100% muna tare da jam'iyyar APC a wanga mataki na jiha ƙarƙashin jagoran jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Abu na biyu, muna ba su tabbacin cewa duk inda ake so a yaɗa manufa ta jam'iyyar APC ko wani aiki na jam'iyyar APC ko wani aiki na jagoran jam'iyyar APC, to dukkaninmu a dunkule a shirye muke mu yaɗa wannan aiki zuwa ga al'ummar jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya.
Sunana Alhaji Ahmadu Matu. Mun ji daɗi wallahi sosai. Wanga abu da an kai gyara ne, kuma su da an ka ba Allah ya kama su. Allah ya sa su yi aiki lafiya su ƙare lafiya. Muna so su kula da matasa. Duk da ana ma da kulawa, muna so su kula da matasa kuma su kiyayi kowane shugaba ya ja ma yara ne kunne su kiyaye ta'addanci, saboda ta'addanci ba alheri ba ne. Ba mai son ya ga ɗan ɗanai na yi. Ko ni nan daga Turunwai ban son in ga ɗana yanzu yana yi. Don haka muna ba matasan mu shawara, kowa ya sa tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya bar riƙa adda ko makami ko wani abu don siyasa. In ba a adawa ba za a samu alkhairin. Ina ba da wannan shawara.
Haka bikin ya kasance da aka rantsar da shugabannin riko na jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Masu kallon mu, sai ku biyo mu shiri na gaba domin jin yadda waɗannan shugabannin za su rantsar da nasu jagororin a matakan ƙananan hukumomi, kamar yadda shi shugaban na jiha Honorable Lawal M. Liman ya ba da umarni. Kamin nan, a madadin hedikwatar jam'iyyar APC ta jihar Zamfara wadda ta ɗauki nauyin wannan shiri da kuma waɗanda suka tallafa domin kawo muku wannan shirin, musamman shugaban kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Honorable Ibrahim Muhammad ɗan madamin birnin Magaji. Ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa na barku lafiya.
Muna nan tare da kai babanmu, ruwan kashe kisa shehi. Zamfara taka ce ko su so ko sun ki uban.